Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙullalliya kashi na biyu. Rana an sha rigima a tsakanin Ladiyo da Yalwa. A Walwa kuwa kamar ya zabga iyo haka ya riƙa ji. Aisha kam baiwar Allah ga tsohon ciki da ya gawurta bai zo duniya ba, ga kuma rigima wa'annan tsofaffin, kuka ta rinka yi tana ƙara tausaya mijinta. Ladiyo da makoshinta ya bushe ne gowar ta je ta ɗauko masa, ita da Yalwa ɗin suka hauci kuma suka ci gaba da hira. Da dai Awali ɗin ya ga sun sauka, sulalewa ya bar gidan. Ganin inda Yalwa ta amince ba za ta fi Zazzau ba, nan fa suka kulle da Ladiyo kuma suka hawa mai da yanda aka yi. Ni kau Ladiyo, tun da kika zo garin nan yaran nan sun bar ki kin fita kin ga gari, kin san an ce zama ɗaya fa tsautsai ne. Zama wuri ɗaya fa tsotsai ne. Inna Yalwa ta jefa ma Ladiyo tambayar. Wai ai kullum ina kulle cikin gidan nan in baki labari, ni da su kan babu inda muka taɓa fita, amma yau tun daga yar uwa ya kamata mu fita mu ga gari. Ladiyo ta faɗa. Yanzu kin ga rana ta fara, mu bari a yi la'asar tukunna. Aisha, ke ma ki shirya sai mu fice tare, mai ciki an fi so tana fita tana wasa kafarta. Jin abin da Inna Yalwa ɗin ta faɗa ne sai daga ban Aisha ya faɗi. Domin yau sam ba ta jin daɗin jikinta, tunda take jin abin da ke cikin nata yana motsi, kuma ji take tamkar ana cizanta, ga abincin da ta ci zai sai ya zurare ga baki ɗaya tamkar bata ci komi ba. Mai aiki na gama abincin rana, Aisha ta zuba masa Inna Yalwa kuma Inna da Yalwa a tare, tunda dai ta ga yau 'yan mutunci suke ji kafin kuma su fara halin nasu. Tamkar masu shirin zuwa unguwa haka suka shirya, suna fitowa harabar gidan direba ya taso da saurinsa domin a tunanin shi ko unguwa za su, amma sai ya ji abin da ya kusa saka shi fashewa da dariya, amma babu dama. Da ƙyar Aisha ke jefa kafarta domin tun fitowar tasu kasancewa unguwa ce ta masu hannu da shuni. Babu wata hayaniya mai kukan sai kukan karnuka. Yalwa, kin ji wani iskan yanci da na shaka? Kai yawo yayi Yalwa. Ladiyo da ke gaba ita da Yalwa ɗin ta ƙarasa maganar. Ani na ga laifinki. A ce tun da kika zo gidan nan baki fito yawon miƙe kafa ba. Ina dalili kamar dai kina gidan kurkuku. Inna Yalwa ɗin ta faɗa. Ai kam ni ma na koya daga yanzu sai mu rinka fitowa ni da ke, tunda dai kin fi ni sanin gari. Yo ina amfanin zama guri ɗaya. Inna Ladiyo ta ƙarasa magana tare da kuma shigewa wata doguwar hanya. Ganin za su bar area ɗin unguwar ya sanya Aisha buɗe baki da ƙyar ta fara magana. Inna, don Allah mu koma gida. Kada mu ɓace domin ko ni da na shekara ban taɓa zuwa gurin nan ba. Aisha ta ƙarasa magana tare da cije lips domin kuma ji take yi mara ta kulle, ga wani irin azababban ciwo da take mata. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi dan Abdullah. Aishatu, mu da muke tsohon jini har muka fi ki ma dauriya da ƙarfin hali, kai yaran zamani kun lalace da shegen son jiki. Ina Yalwa ta ƙarasa magana tana kuma riƙe haɓa. Yauwa Yalwa, ki taho mu je, dan ni yanzu ni dan yanda na ji daɗin yawon nan ko tsaya ma bana son muna yi. Ladiyo ta ƙarasa magana tana mai kamo hannun Inna Yalwa. Aisha mace ce mai kuma kawaici da kau da kai. Uwa uba kuma ga haƙuri, don haka duk ciwon da take cinta kasa magana ta yi domin ta san yau kam sai ta Allah tunda dai har suka fito. Wata babbar santa ce suka ƙaraso inda kuma wata mabaraciya ke zaune da 'yar robar bararta tana bara. Tunda suka shawo kwanar, Aisha ta buɗe jikka ta ciro kuɗi tana kuma jira su ƙarasa ta miƙa mabaraciyar. A cikin robar barar Aisha ta saka mata kuɗin. Daga kanta mabaraciyar za ta yi suka haɗa ido da Aisha. Ji ce cikinta ya murɗa lokaci ɗaya. Ba shiri ta dafe cikinta tare kuma da ambatar sunan Allah. Cire kafa Aisha ta yi tare da bin bayan su Inna Yalwa da har sun tsallaka titin. Hawaye mabaraciyar ta share tare kuma da bin bayan Aisha ɗin domin ta sanar da ita wani abu da ta hango yana gab da faruwa da ita, wanda kuma ya kasance wata kullalliya ce mai wuyar warwarwa. Da gudu kuma mabaraciyar ta bi bayan Aisha da ita har ta tsallake titi. Ku ita ce karar da ta yi makunnan jama'ar wurin daren mikiya. A gigice kowa ya maido hankalin shi ga matar da ta zo tsallaka titi, wata kuma mota da ta taho a guje tamkar walƙiya ta bi ta samanta ta wuce. A gigice jama'ar gurin suka yo kan mabaraciyar nan da ke yashi a ƙasa, rai yayi halinsa. Nan fa jama'ar gurin hankalin su ya dugunzuma domin sun ga lokacin da matar ke tsallake titi babu motoci, to daga kuma ina nan motar ta fito? Jami'an tsaro ne suka kira domin kuma accident din ya hada da mutuwa. Inna Yalwa da Ladiyo ne suka kuwa ido ne ya raina fata domin yau ne rana ta farko da aka yi banka a gaban idanunsu kuma har aka ma rasa rai. Aisha kuwa wata irin faduwar gaba ce ta ziyarce ta domin yanzu ta ba matar nan sadaka fa.
Kuma a ce ita ce mota ta bige. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun ga Idi Yalwa. Ki zo mu tattara kafafuwan mu mu shiga mota mu koma gida. Tun kafin mu ma a samu wata mota ta yi awon gaba da mu duk ta ragargaje mana wa'annan kafafun. Inna Ladiyo ce ta karasa magana a tsorace. Muna zaman mu lafiya, rabon mu fito mu yi mugun gani ya fiddo mu. Ladiyo, wata gudawa ce nake ji, kafafuwa na kuma da ƙyar suke ɗauka ta. Aisha, dan iyayenki taho mu wuce gida. Inna Yalwa ce ta ƙarasa magana jiki na ciri. Tamkar buhun butun butumi haka su Yalwa ɗin suka ja Aisha suka ɗauki hanyar gida. Sun sha tafiya ba kaɗan ba, amma babu abin hawa, ko mashin ma ba su ga gittawar tasa bare ko mota. Yawo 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 bai yi ba. Awwalu, kana ina ne? Ga muna a titi muna ta gantalewa. Allah ka taimake mu mu gano hanyar gida. Inda Ladiyo ta ƙarasa magana tana gunguni. Wasa wasa sai ga magariba ta karato, amma babu mai abin hawa bare su sa ran za su isa gida da kafin dare. Aisha kam ta galabaita ba kaɗan ba. Babban abin da ke ƙara tayar mata ma da hankali shine wani baƙin hadari da kallo ɗaya zaka yi mashi gaban ka ya faɗi. Ya yi ma sararin samaniya rumfa. Wani iska ne ya fara kaɗa, alamun ruwa na gab da sauka. Kuka Aisha ta fara tana tunanin mijinta da irin kuma bakar wahalar da su inna ɗin suka bata. Wata walƙiya ce aka haska, saboda tsananin haskenta tilas mutum ya rufe idanun shi. Babban abin da ke ba su Yalwa mamaki shine yadda mutane ke ta gudanar da hidindimun su cikin lumana tamkar ba sa ganin wannan hadarin. Ladiyo, Ladiyo, ina ga dai tashin kiyama ne ya zo, kin ga wata walƙiya da aka falla? Inna Yalwa ce ta faɗa. Yalwa, a kiɗime ni a kiɗime nake, domin ni kunnuwa na ma sun fara jiyo kamar sautin ƙahon nan da aka ce za a hura a ƙarshen duniya. Allah dai ya sa ba tashin duniya ba ne ya riske mu a waje a gantala kuma. Wata bakar mota ce ta yi fakin gaban nasu. "Ku shigo," suka ji an faɗa daga cikin motar. Yauwa, Allah mun gode ma, ga Awwalu nan ya zo, jama'a ku shigo mu wuce, ni dai na shige. Inna Ladiyo ce ta fara tare da shigewa motar. Ba su da yanda za su yi, haka dai suka fada cikin motar, sai dai ji suka yi an ja motar da mugun gudu. Awal, buɗe mani gilas ta motar ɗin nan in sha iska, na ga an fara sheƙa ruwan sama. Shiru direban yayi tamkar bai ji ma me aka ce ba. Awal, dan iyayenka ka buɗe mani gilashin nan, ko sai na silalo da hannuna ta na lafta maka mari tukunna. Inna Ladiyo ce ta faɗa. Wai wa zaki mara? Tsohuwa, shiga taitayinki. Arzikin mai daraja kuka ci, umarni aka bani in ɗauki mai daraja kada kuma ruwan sama ya doke ta. Ba don haka ba ma tsohuwa, barinki zan yi ruwan nan yayi maki shegen duka. Mutumin ya ƙarasa magana ba tare da ya jiyo ba. Mun shiga uku, mun shiga motar aljannu. Su Ladiyo suka fara ihu. Ku haɗe kukanku ku kuma ku haɗe kukan kuma ku kama bakunan ku su koma saman, in ba haka ba bakunan ku su koma saman ƙeya. Mai tuka motar ya faɗa ba tare da ya kalle su ba. Salamun ƙaulin min rabbi rahim. Ladiyo, haɗe kukan naki, haɗe kukanki, ni dai na haɗe nawa. Inna Yalwa ce ta faɗa tana mai sanya hannun nata tana toshe baki. Aisha kuwa addu'a take yi domin tun tsayuwar motar ta ji cikinta ya katsa ya katsa. Tsayawar da motar kuma za su yi da za ta yi. Su Inna Yalwa duk watso su aka yi, banda kuma Aisha da aka buɗe ma motar ta fito. A guje suka faɗa gidan ku suna salati da sallallami. Awwalu kuwa da tun da jimawa ya dawo gida bai gansu ba kuma ya shiga tashin hankali. Ganin sai shigo a fujajen ne ya sa shi miƙewa da sauri. Ina kuka je? Inna Yalwa da Aisha da tsohon cikin nan haka kika fita da ita, Inna Yalwa? Kai ar da Allah, yau mu ne da shiga motar aljannu. Nan suka kwashe kaf abin da ya faru suka sanar da shi. Kasa kwakwaran motsi yayi, tausayin Aisha ne ya kama shi. Tabbas Aisha mace ce ta gari mai kuma matuƙar biyayya. Ranar Inna Yalwa da Ladiyo da yake mutunci suke ji a ranar a ɗaki ɗaya suka kwana. Aisha da mijinta su ma suna ɗakin su. Sam Awali ya kasa bacci, musamman ma da ya ga Aisha ta yi bacci. Kallonta yake yana jin ƙaunarta na ratsa jinin jikin shi. Tana cikin bacci ne ta ji muryar jariri na magana. "Umma, ki farka, yau za ni iso duniya." Firgigi Aisha ta miƙe lokaci ɗaya, kuma ciwon baya da na mara ya yi mata diran mikiya. Duk irin ƙarfin hali da kuma dauriya irin na Aisha, sai da ta kwala wata irin mahaukaciyar ƙara da ta yi sanadiyar farkawar su Inna Yalwa daga baccin da suke yi. A gigice suka nuho ɗakin Aisha ɗin. Awwalu, me ya samu Aisha ne na ganta haka duk ta fita hayyacinta sai faman murƙususu take? Inna Yalwa ta faɗa ne tare da nufar Aisha da ke faman goge gumin wahala.
Wannan ai haihuwa ce Awalu, je ka ɗauko mota mu wuce asibiti. Inna Ladiyo ta faɗa tana kuma mai ƙoƙarin janyo Aisha. A cikin daren nan haka suka ɗauki Aisha suka wuce asibiti. Cikin ikon Allah a ranar sai ga Aisha har cikin asibiti, amma kuma ciwon ta bai tashi ba. Suna shiga asibiti, kasancewar private ce, a guje malaman jinya suka yi ciki da Aisha ɗin da ke fama ambatar sunan Allah domin ciwon da take ji a jikinta a yau ya zarta na kullum. Kai komo suke ta yi a tsakankanin su, kowa kuma yana fatan Aisha ta sauka lafiya domin yarinyar ta jigatu. Awalu ko wuri ya samu ya keɓe tare da rabka tagumi, idanun shi na kan Aisha ɗin ɗakin da Aisha ke ciki. Inna Yalwa kam duk ta ruɗe, addu'ar ta ɗaya ita ce Allah ya sa Aisha ta sauka lafiya. Kwance take bisa gadon su ita da kuma yayar tata, kowa ta kalla bacci yake yi, saɓanin Rumana da ke zaune ta rabka tagumi, ta rabka uban tagumi. Tunanin da ke cikin zuciyarta ne shine gobe Monday, wato ranar komawa makaranta. Allah ya gani, Rumana ta tsani makaranta, ta kuma tsani duk wani abu da ya shafi karatu, domin a makarantar babu mai ƙaunarta, kowa kyararta yake yi, kowa kuma hantararta yake, sakamakon wata jarabta da Allah ya yi mata ta rashin gane karatu. Rumana ɗaya daga cikin yaran da ba su gane, ba su ƙara karatu ko alama. Shi yasa ko malamai sun tsane ta. Ɗalibai kuma abokan karatun nata ma kullum cikin hantarar ta suke. Abin da zai baka mamaki shine a gida mahaifan Rumana maimakon su ji me ke damunta, me ke hana ta gane karatu, sai ma tsanarta da suke tare kuma da nuna mata sauran danginta sun fita amfani. Wannan abu yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya haddasa Rumana wani ɓoyayyen ciwon damuwa. Yarinya ƙarama 'yar kimanin shekaru 4, amma ba ta son yin magana, kullum ta ware kanta ne daga cikin dangi, domin iyayenta kai tsaye suke kwabarta su kyamace ta kuma sakamakon rashin fahimtar karatun da take yi. Kofar windon ɗakin ce ta buɗe kanta da ƙarfi, juyowa Rumana ta yi tare da durowa daga saman gadon ta nufi tagar. Wani iska ne mai matuƙar sanyi ya daki ko fuskar Rumana. Saman kanta ne ta ji ta yi da saman kanta ta ji ta yi da yin saman kanta ta da yin wani murmushi wanda kuma rabon da ta yi shi har ma ta manta. Kasancewar ɗakin su Rumana yana gab da lambun window ɗin ɗakin mai ta ɗakin ma ta cikin lambun aka fito da shi. Ganin yadda komai ke tafiya a hankali cikin natsuwa, iska na kaɗa ganyayyakin da ke cikin lambun suna shawagi da rangaji, sa Rumana jin wani irin farin ciki, domin lambu ne shi babba amininta, ko da lambun shi ne babban amininta, ko da an bata mata rai ma can take tafiya ta zauna ta kuka har ta bacci a can. Wani lokaci ma mai aikin su ita take ganin ta yashi a gurin tana bacci, ta ɗauko ta ta kai ta ɗaki. Rumana ta ji an ambaci sunanta cikin murya irin ta 'yan yara. Hannuwa ta saka tare da dafa window ɗin, ta leƙa don ganin mai kwala mata kira. Wayan bata ga kowa ba. Juyawa ta yi ta cikin ɗakin tare da kallon kuma yayarta Bintu da ke share bacci abinta. A hankali Rumana ta fara ƙoƙarin rufe window ɗin ɗif. Carab idanunta suka sauka kan wata ƙaramar yarinya da shekarunta ba za su haura nata ba. Cikin lambun ta juya baya. Da farko tsoro ne ya ziyarci zuciyar Rumana ɗin ganin wannan yarinyar, lokaci ɗaya kuma sai ji ta yi tana so ta ga shin wace ce a cikin lambun. Tamkar mai sanda haka Rumana ɗin ta saɗaɗa ta fice daga ɗakin nasu. Ta bi ta main falo ɗin ta fice tare kuma da shigewa lambun. Juyowa yarinyar ta yi tare da kallon Rumana ɗin, sai kuma ta miƙe tsaye. "Barka da fitowa, Rumana," yarinyar da ke cikin lambun ta faɗa tare kuma da kallon Rumana ɗin da ta yi mutuwar tsaye jan an ambaci sunanta. "Ina kika sanni?" Rumana ta jefa ma yarinyar tambaya. "Kada ki yi mamaki ya ke Rumana, domin ni ɗin inuwar ki ce. Ina rayuwa ne domin ki. A duk inda kika kasance to tabbas ina a gurin nima. Rumana, ni ce mutum ta farko da naji ina matuƙar ƙaunar ki. Ba ni ƙyamatar ki kamar yadda 'yan gidanku ke ƙyamatar ki. Rumana, za mu iya zama abokai?" Yarinyar ta ƙarasa magana tare da kamo hannun Rumana. Rumana kuwa ji ta yi duk duniya babu wanda take so tamkar wannan yarinyar. Domin ita ce mutum ta farko da ta fara nuna damuwarta a kanta. Ita ce wadda kuma ba ta kyamace ta ba, ba ta kira ta da jaka mara ƙwaƙwalwa mara amfani kamar yadda 'yan gidansu ke kiranta ba. "Na yarda ki zama ƙawata tunda dai ke baki kira ni da jaka kamar yadda momi da mutane ke kira na ba. Ya sunanki?" Rumana ta ƙarasa magana tana murmushi. Dariya yarinyar ta yi kafin kuma ta fara magana. "Ni suna na Izma, daga yau mun zama ƙawaye." Izma ta ƙarasa magana tana mai kallon Rumana.
Rumana ta rasa abubuwa da dama a rayuwarta, don haka lokaci ɗaya ta amince da Isma. Wani murmushi Isma ɗin ta saki domin sun fara samun hanya mafi sauƙi da za su tarwatsa duniyar bil'adam, da za su yi amfani da Rumana ɗin su sanya mata tsanar danginta, da haka kuma har su aiwatar da aikin da suke buƙata. Asuba na yi, umman su Rumana ɗin ta hau aikin haɗa breakfast domin ta shirya mijin nata da kuma yaranta uku da za su makaranta. Ruƙayya da Ammar su ne mahaifan Rumana. Rumana kuma ita ce ƙarama. Ita ce ƙarama, tana da yaya namiji mai shekaru 10, sunan shi Sadiq. Sai mai bi mashi kuma mace ce, sunanta Bintu, sai kuma Rumana wadda ita ce 'yar ƙaramar su. Bayan sun kammala breakfast, shiryawa suka yi domin wucewa makaranta. Shi ma daɗin su fitowa yayi domin wucewa ofis. Ganin sun baro Rumana a baya ne suna shirin barin falon yasa ta rugawa ta riƙe hannun Sadiq. Fisge hannun shi yayi tare da kuma ture ta gefe. Sakara jaka kawai. Wallahi Umma, ki yi ma wannan yarinyar kashedi kada ta sake zuwa class ɗinmu. Tana ja ana kira na yayan jakka. Kullum 'yan class ɗinmu sai sun zage ni, suna mana habaici. Sadiq ya karasa magana a fusace. Bintu ce ta taɓa zance, ni ma tana ja ana kuma zagi na, ana ce mani wai ƙanwata jaka ce, ba ta gane karatu. Umma, ku hana ta zuwa class ɗinmu. Bintu ta ƙarasa magana tana gunguni. O ni Ruƙayya, Allah na gode maka. Rumana, wai ke wace irin jaka ce mara ganewa, a ce wai duk cikin yara ke ce baki san bihin ba? Sai dai abban ku yayi ta asaran kuɗi. Zo nan ja'ira mara ganewa kawai. Ta ƙarasa magana tare da fisgo Rumanan da ke hawaye, ta ɗuma mata bugu a tsakiyar baya. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan littafin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na.